Siyasa jamhuriyar Nijar. Inda 'yan siyasar ƙasar suka fara tsokaci tare da bayyana matsayinsu game da matakin da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka na rusa jam'iyyun siyasa kimanin 200, kamar yadda babban taron muhawara na ƙasa ya nema. Sai dai a yayin da wasu 'yan siyasa da suka rungumi ƙaddara ta amincewa da rusa jam'iyyun, wasu ko cewa suke za su yi ta gwagwarmaya har sai an mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Wakilin a Yamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin.
Daga shekara ta 1990 zoke yau, daga waɗanda suka ƙirƙiri jam'iyyar Nasara zuwa masu neman rahama da ma masu da'awar zaman lafiya ƙasa dabra da waɗanda suka haɗa kai da tarayya da lumana da zummar samar da kishin ƙasa mai inganci da neman haɗa kan al'umma da dukkanin jama'ar ƙasa. Akwai kuma waɗanda suka kafa jam'iyyar Gaskiya dabra da Shamuwa, wacce ke maƙwabtaka da jam'iyyar Tauraruwa da ta Haske. Sun ma ƙoƙarin da ya kai su ga ƙirƙirar jam'iyyar Dubara, dabra da jam'iyyar Awaiwaya, da ta Alfijir da Tauraruwa, kai har ma da Rana, da sunan kyautata rayuwar talaka a cikin haske. Sai dai shawarar haƙiƙa da suka yi a tsawon shekaru ba ta kai ga samar da ni'imar da suka yi wa ƙasa da 'yan ƙasa alkawari ba. Wannan ce ta sa a bisa buƙatar babban taron muhawara na ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya rose waɗannan jam'iyyun siyasa baki ɗaya. Matakin da Hajiya Maryama Gamace, 'yar siyasa ta farko a Nijar ta taɓa tsayawa takarar neman shugabancin ƙasa, ta ce yayi daidai.
Tunda mun gani cikin tarihinmu na ƙasar Nijar an yi parti unique, sun kawo mana demokrasi, sun dambala mana, sun karuntuma, sun ka bi mai parti politik, mai jam'iyyoyi sun ka kamuna, sai rashin adalci, sai rabon kanun 'yan ƙasa, sai tace nace, sai 'yan ta'adda.
Shi ma dai daga nashi ɓangare, Malam Abubakar Muhammadu Mai Duka na tsohuwar jam'iyyar Lumana Afirka ya ce sun rungumi kadarar rusa jam'iyyun nasu, amma gwamnati ta kiyaye haƙƙin kowane ɗan ƙasa a cikin sabuwar tafiyar.
Tunda ko an dakatar da siyasa, dole ne a tahi da zamani. Amma tunda ya zamanto zancen ƙasa ne, kenan da ya kamata su zamanto duk ɗan ƙasa shina da haƙƙi a kai, don babu matsala babba wadda ta wuce ana zancen ƙasar ka sai baka da dama ka kawo taka gudunmuwa.
Daga nashi ɓangare, Alhaji da Rahama, shahararren ɗan siyasan nan na jamhuriyar Nijar, cewa yayi za su yi biyayya ga matakin da gwamnatin ta ɗauka, amma kuma inda rai da lafiya za su baya abokan hamayya mamaki a duk lokacin da za a sake kaɗa kugen siyasa a ƙasar ta Nijar a nan gaba.
Gazali, ba 'yan siyasa ba ne aka rushe, jam'iyyun siyasa ne aka rushe. Yanzu a wasu suna nan suna murnan cewa an yi haka nan saboda su tasu ta kare, amma duk da aka buɗe aka kaɗa gangar siyasa, su sani cewa za mu yi kokowa da su, kuma kamar yadda muka saba za mu kada su muddin muna da rai da lafiya.
To amma Malam Habibu Kane Kadaure, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, ya ce ko ma me ake ciki, jam'in siyasa za su dawo aiki a wata rana domin demokaradiyya ce al'ummar Nijar tafi buƙata.
Ita siyasa ko da ma akwai lokacin da aka hana yin ta, akwai lokacin da za a ba da dama a yi ta. Kuma ana so ba a so, ko yoshe ne sai an dawo bisa kan tsari na demokradiyya. Ita dai ce tsari na kirki dan ƙasa. In kuma ana son tsarin demokradiyya, sai an komo da jam'iyyoyin siyasa.
Shi ko Malam Sahaninu Muhammadu, wani matashin ɗan siyasa da ke adawa da mulkin soja, cewa za su ci gaba da gwagwarmaya har sai an maido da jam'iyyun siyasa da demokaradiyya a ƙasar Nijar.
Gwagwarmayar da mun ka fara yi tun lokacin da an kai wannan juyin mulki, ai ba za mu taɓa hwasa ta ba da yarda Allah. Waɗanda sun ka kitsa wannan juyin mulkin sun gane da ba za su iya su sa duka 'yan siyasa su mara musu baya ba bisa kai ga waga ta cin amana da suka nan gashi a dalilin da suke ganin gara kenan a rushe gaba ɗaya su sake cakula da suke so. To ta Allah ba tasu ba.
Na'am.
Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma ƴan uwarsu kurdai na société civile. Ba su karewa waɗanda sun ka amshi kuɗi sun ka je sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi suna ɓaɓatu. Ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa. Mutanen nan, kar ku yi dibin wani arzikin duniya an ka ba su. Na ga waɗanda an ka ba jika 200. Na ga waɗanda an ka ba miliyon. Na ga waɗanda an ka ba miliyon 4. Na ga waɗanda an ka ba miliyon 4.
Na'am.
Don su cuci ƙasarsu, don su cuci abokan gwagwarmayarsu. Mun san da wannan, amma matsayinmu ba ta yiwuwa mu hito mu ce wane da wane da wane da wane, don abin sai Yamai ta ɓarke. Yamai ɓarkewa za ta yi.
To kaji su abin da makiya wannan tahiya waɗanda ke da wata ƙiyayya tsakaninsu da wasu 'yan siyasa. Duk 'yan siyasa babu wanda nika ra'ayi. Ana ganewa? Ni Hassan bin Abdulkadir, duk 'yan siyasar Nijar babu wanda nika ra'ayi. Ban taɓa kuma siyasar kowa ba. Kana ganewa? Kuma ba a taɓa gani na wurin siyasar kowa ba, ba a taɓa jina na yi magana siyasar wani ba. In akwai ko kasat na audio ko bidiyo sai ka sa a jiya. Amma ba wai guri na na ba in ci duk sai an kame mini 'yan siyasa a ruhe min su. Saboda ni? Saboda ni? To wasu mutane matsalolinsu saboda siyasa so suka yi wannan da ba su so sai an kama musu shi an ruhe musu. Abubuwan da kenan inda shugaban ƙasa ya bi al'umma yadda suke so, wallahi Nijar ba ta zauna lafiya. To saboda abubuwa na aka yi na ilimi, abubuwa na aka yi na shekaru. Dan yau duk mutumin da ya mallaki hankalin shi ya ba shekara 40 bai, yana da hankali da basira na fahimta abubuwan da kai ba za ka iya fahimta su ba. Duka tunaninmu ya yi lokacin bai kai ko ina ba, shi yasa aka cewa abin da babba ya hango, yaro ko saman turmi ya hau ba za shi hango shi ba. To sai ana ganin ai ba daidai na ba, ba kaza na ba, ai mai girma shugaban ƙasa ya kamata su mutanen nan da sun ka ci Nijar in sun zaka sun zamna ya yi musu muzurai, ya nuna musu ɗan yatsu, ya ce musu kaza. Saboda girman Allah, in shugaban ƙasa ya yi haka ga talakan shi, mina na matsayi ne. Kai baka san shugabanci ba, ko jagorancin gida baka ga hankuri na aka yi ba. Jagoran gida kake, ka cishe su, ka shashe su, ka yi musu larura, kai gari za ta sai ka ba ta kuɗi a daidaita. Amma kuma kai annan kana hankuri da ita. Kowa ya sani duk wanda adda mata. Ko gidanka in kace ba za ka yi hankuri ba, to ba ka taɓa zamana da kowa lahiya. Ƴaƴanka in kace ba za ka yi hankuri ba, ka zan taushewa, ka kau da kai daga wani abu, babu wanda za ka zauna da shi lahiya. Ɗiyanka ma sai ka kore su wallahi. Duk ka wace su, kace kowa shi zuwa inda za shi. To jagoranci ba wasa na ba da mai ƙasa zai zakkuwa shi zamna gaba ga talaka ne, dan wa'annan duk da akwai zamna wurin nan, ko da sun taɓa riƙa wani matsayi, wannan matsayi ya kumce musu, yanzu talakawa ne na. Dan shi na a shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya.
A hali yanzu.
A hali yanzu. Kenan talakawa ne na. Da haka abin da kaka tunanin zai iya haɗa musu dan ya faranta maka da rai, ba zai haɗu wannan abubuwa ba.
Saboda ba shi na manufa ba.
Saboda ba shi na an manufa ba, shi uba na. Su ko uba da ƴaƴa, ƴaƴa ko da wani lokaci hankuri da aka yi ana tattarowa wanda wai ba daidai ba cikin nasiha a nuna mai abin nan ba daidai na ba. Ba hito na hito na aka yi da shi ba matsayin uba. To Allah ya sa mu gane.
Amin.
Na'am, mu ci gaba.
Wani sakamako sai Allah. Allah ya yi ma Nijar sakamako. Mu duka ƴan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasarmu Nijar gafara.
To kaji.
Don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasarmu, muna ji muna gani. Ɗazu na gayi na ce Gyado sai shi ne ya ce, in ka ga mutum ya mari aljini, aljani ya zo ya zamna ko ya kwanta, hankalin shi kwance bayan matar shi. To ka tabbata da wannan mutum.
To wannan magana ita ce da yawa mutane abba su fahimce ta ba. Duk mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana magana sai ce baka maro wa aljani, sa'an nan ka zaka bayan matarka kai kwanci. Kamar ƙololuwan morewa da jin daɗi na rayuwa da kauda tunanin komi, shi na ka zaka baya ga matarka kai kwanci. Ana fahimta, kasan mutane ba su san ma'anonin abubuwa na rayuwa ba. Bakin ƙololuwan jin daɗin duniya da kauda tunanin duk wasu matsaloli na rayuwa, shi na ka zaka baya ga matarka kai kwanci. Saboda lokacin da kake kwance baya ga matarka babu abin da kaka tunani da shi a wannan lokaci. Kana ganewa? Au, to shi na sa mai ƙasa kullum ka ji shi na faɗin cewa wato baka maro aljini ka zaka baya ga matarka kai kwance.
Tunda abin wanda aka cikin.
Ehe, tun abu na wanda kuma ka san da shi ma aljanin sai ya kawo farmaki. Ashe magana ka kwanta da iyalinka ka sai zuwa morewa wannan ba ita za ta tasowa ba. Dole kai ma ka tashi tsaye ka bi hanyoyin da zaka kare kanka. Ka saka na za a yi. To wannan shine Hausar da mutane ba su gane. Na'am.
Shi ya ce Akwai wani tuni baya, amma ni na san da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun kamara ba. Kuma da mun ka san mun mare su dubaye. CNSP ba ku taɓa gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce a.
To ka gani, wasu kuma ba su gane ga magana ba. Yace su ba aljani gudana sun kamara ba. CNSP su ba su taɓa zakuwa ba ka gane su sun zaka sun laɓe bayan mace. Duk daga cikin janar janar kin ga da adda matsayi, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ko Tumba ko su Colonel Ibro ko su Modi da su Salau, ka faɗi wanda ka taɓa ganin mata ta yi cikin wagga tahiya ta hito ana baca baca da matan 'yan siyasa su. Kana ganewa? Hausa fa kenan. Domin ba wannan nan aka nuhi ba yanzu. Ai matan 'yan siyasa ba yawo suka yi ba, suna wasa da maƙudan miliyon ne da kyautan motoci da komi ba. To ka faɗi inda ka taɓa ganin matar shugaban ƙasa mai girma Abdulrahman Tchiani ta zo tana wani abu. Etta wata 100%, amma ɗan tawa bai santa ba har yanzu. To, ɗan tawa bai santa ba. In ka ɗauko duka matan waɗanga shugabanni gaba ɗaya, su Modi, su Tumbu, su ne na, babu wani wanda za a ce maka ga mata tai, sai dai in wanda ka santa tun can da. Amma ba wai dai ya hau mulki ba yanzu an taho ana ta baca baca ka san su. Wannan ba haka nan na ba. To wannan shine ma'anar abin da aka so ku zan fahimta, ƴan uwa musulmi. Na'am.
Mun mari aljannu dubaye da dubaye, mu zo mu kwanta daren daƙam. Mun san ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa.
Gaskiya.
Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare.
Au.
Sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera.
Au. Au.
Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su kai.
Au.
Kai ka san inda ya kamata a tai, dan mi baka tai?
To ya wannan ai magana ta gaskiya, kai ma ɗan ƙasa kake. Ai tunda ka san inda ya kamata a tai, sai ka taho a tai tare da kai mana. Ai yaƙin ƙasa ne aka yi ku. To da zaune za komawa ka ce wai sozawa ba su aiki, su fa ake kashewa. Duk sojin Nijar ya da Zakariya kakin ni a kawo gare ni a kashe ni har a kashe shi. Yanzu wanda ya ba da rayuwa ta ga wanga aiki, shi za ka koma wai kana tuguma kana cewa bai san aikin da shi kai ba. To kai da ka san aikin da kake, ai sai a ce maka ka taho a tai tare da kai ka yi aiki. Ka gwado da ake. Tunda Nijar ce ake ma, kuma kai ma ɗan Nijar kake. Wannan shine Hausa.
Kai ba ɗan ƙasa ba ne?
Ƙwarai ku.
Fitina wagga tun da ta fara, sojan Nijar nawa sun ka mutu?
Ƙwarai ku, Allah shi musu rahama.
Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba, ku san da sojawanmu masu son ƙasarmu ne?
Gaskiya.
Babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Nijar. Wannan bai ishe ku darasi ba? Amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwanci shi. Ƙauyensu ma shina yiwa ya yi shekara 20 bai gewaya can ba. Tun kan tashin hankali ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su sun aihaha ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san gidansu ba can na gado. Waɗannan su ne za su zowa su ce za su yi ma sojawa sani ya kamata. Mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu. Ina mun ka tafi?
Babu.
Kullum gidan jiya.
Noman goje.
Gona wa?
Noman goje.
To ya kamata mu yi mu kanmu hankali.
Au.
Gidan jiyan nan ya zamanto gonar alheri, gonar ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mun san aljannun da mun kamara, inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhin mu.
Gaskiya ne.
Amma mu kuma karnamu ba kuya kuyu ne ba, kun san kuikuyu ko? To ko ba su komi, suna kama zomo, suna kama kai, zaki ma kama su kai. Sojawanmu Nijar zaki ma ba su bari kama za su, amma kan su kama zaki, sai ‘yan ƙasa duka sun zan zakoki ba kuraye ba. Mu ceci ƙasarmu Nijar, Da ya kamata mu ceta, Allah ya kama muna mu ceci ƙasarmu Nijar. Ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali.
To masha Allah. To wannan dai ala ayi halin shine.